Maganin mahassada da maƙiya kai tsaye. Wannan zamani sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum baka da gadonsa, amma kana da gadon maganarsa. Mutum baka ci mar ba, baka sha mar ba, amma ya sa ka a gaba da ƙiyayya da hassada da munafunci. To duk mutumin da yake da fama da irin waɗannan sheɗanun mutanen a gindinsa, ko daga gida, ko daga wurin kasuwanci, ko daga waje, ko daga duk wuraren da yake mu'amala, in dai kana fama da irin waɗannan sheɗanun mutanen, ka rasa yadda za ka yi da su, ga mafita. Karkarama a duk wanda ya jefe ka ko ya nufe ka da mummunan ƙiyayya ko da mugun nufi, ko ta ida ko ta baka, karkarama, zo ga sirri. Nemi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Abinda ake nufi da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ba wai ƙaiƙayin da ake yi na gero ko na dawa wanda masu shiƙa suke yi ba, ba shi ba. Wannan wata ciyawa ce koriya, tana yin ‘ya'ya kaman jariran dabino kore. To wannan idan ka samu ɗanyenta ka shanya ta bushe, in ta bushe ka daka ta dawo gari. Idan kuma ka samu busasshen ta fa ni'ima, haka ake so, sai ka dake ya dawo gari. Ana iya samun wannan ciyawar a ko'ina, rani da damuna tana nan. Sa'an nan kuma idan baka same ta ba, to kana iya zuwa wurin 'yan ganye masu sai da ganyayyaki, ka ce a baka ciyawar ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. In busasshen ta ka samu shikenan, in ɗanye ne a shanya ya bushe a daka. Idan ya zama gari, garin ya kai cikin babban cokalin cin shinkafa ɗaya. Sai ka nemi farfatsin ƙira. Abinda ake nufi da farfatsin ƙira shine idan aka saka ƙarfe, ba dalma ba fa, ƙarfe a wuta yayi ja, lokacin da yayi jan nan maƙera suna dukansa, za a ga wani ɓawo-ɓawo yana zuba a jikinsa. To wannan ɓawon shine farfatsin. Dan da yawa sun ɗauka wanda yake tashi sama ƙananu ƙananu baƙaƙe in ya saukakar, ko kuma wanda yake fitowa daga cikin wuta wanda za a gan shi dunkulalle kamar ƙarfe, wannan shi ake kira ƙwan maƙera ko kashin maƙera. To ba shi ba, wanda ake faɗa shine farfatsin ƙira ko farfatsin maƙera. Shi yana fita ne daga jikin ƙarfe, amma a lokacin da ake dukan ƙarfe in yayi ja, wannan ɓawo-ɓawon in ya zuba ƙasa za a ga ya dawo kamar dalma. Ya kuma sannan bai da ƙarfi, da an marmasa shi yake marmashewa. In aka niƙa shi zai dawo kaman garin farin kwalli. To wannan garin farfatsin ƙiran da aka daka shi za a ɗiba cikin ƙaramin cokali, wato teaspoon, cikin teaspoon kaɗai. Wancan garin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya cikin babban cokalin cin shinkafa, garin farfatsin ƙira cikin ƙaramin cokalin shan shayi, wato teaspoon. In aka samu wannan, sai kuma a nemi ainihin wato bishiyar shirinya, ko ganyenta ko sassaƙenta, kowanne daga ciki in aka samu. Shi ma ita ma bishiyar shirinya takan fito a jeji, ana iya samu a wurin 'yan ganye insha Allah. Bishiyar shirinya Allah ya mata wani baiwa, idan za ta fito, ita bishiyar shirinya ba ta fitowa ita kaɗanta a wuri haka ta girma, a'a. Bishiyar shirinya za ta iya zuwa ta samu bishiya ta shekara 10 a wuri. Bishiyar shirinya idan ta tsuro a jikin wannan bishiyar ko kuma a gefenta, to insha Allahu kafin shekara 2 ta kashe wannan bishiyar, ta girma, ta maye gurbinta. Lalle bishiyar shirinya Allah ya mata wannan baiwa. Daga ciki kuma malamai masana sirrin itatuwa suka gano lalle ana amfani da ita wajen abubuwa da yawa. Daga ciki shine wannan abun, makiya, mahasada, masu jifa, masu kambun baka, masu kambun ido, dan Allah a hada da wannan garin itaciya ko ganyen ko sassaƙen, ko da sassaƙen da ganyen duka biyu, a dake su su dawo gari. Yawansa shi ma ya kai cikin babban cokalin cin shinkafa, kaman adadin yawan ciyawar ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Idan aka same su sai a haɗa su gaba ɗaya, abu uku nan da na lissafo: ƙaiƙayi koma kan mashekiya, farfatsin ƙira, garin bishiyar ko ganyen shirinya. In aka samu wayannan sai a haɗa su wuri guda, sai a samu ruwa.
Idan aka samu ruwa cikin botiki, sai a juya wannan maganin gaba ɗaya a ciki. Idan aka juye, sai a ce bismillahi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, a faɗa sau uku, sai a tofa a ciki. Sa'an nan sai a ce a'udhu billahi min sharri hasidin idha hasad, kafa 43, sai a tofa a ciki. Don girman Allah, in kai wannan, ka kaɗa shi, ka kaɗa shi, sai ka sha da hannun dama sau uku da bismillah. Ina fata an gane. Bayan ka sha, sai ka yi wanka. Wankan magani ba kwarawa ake ba, ba wai duka botikin nan zaka ƙara ba. In kai ko ina jikinka in ya samu, alhamdulillah, haka ake so. To sai ka kuma ainihin wato da safe in kai, da yamma kana iya ƙara yi. In baka samu dama, ka dinga yi so ɗaya a rana. Ka yi shi na kwana 7, shi wannan botiki guda ɗin. Wallahi duk wanda yake maka hasada ko ƙiyayya ba za ta yi tasiri a kanka ba. Kuma Allah zai iya nuna maka shi, ko na gida, ko na jeji, ko na wajen aiki, ko na cikin gida, kai kowaye in dai bai san ka, sai Allah ya maka wani signal ta hanyar wahayin mafarki. Insha Allah, Allah zai iya nuna maka, ko ka ji ana gaya maka. Da izinin Allah, Allah sai ya gwada maka duk wanda yake maka wani binne-binne, wani kulle-kulle, wani makirci, wata ƙiyayya ta fili ko ta ɓoye, ta ido ko ta baka, ta gabanka ko ta bayanka. Insha Allahu Allah sai ya nuna maka shi, kuma duk kaidinsa sai ya koma kansa. Kuma daga lokacin da kai wannan wankan na kwana 7, duk wani asiri da ke jikinka, ko tsoho ko sabo, ko jifa, ko ainihin wato makaru, kowane irin asiri ne, Allah ya karya shi da izinin Allah. In dai ba wata jarrabawa ba, amma Allah ya karya maka shi. So wannan shine yadda za a yi maganin maƙiyan nan da suka addabi mutane. Wallahi maki maki ba a kai. Allah ka yi mana tsari da makiya. Allah ka kare mu daga mahassadanmu. Allah ka ɗora mu akan mahassadanmu. Ubangiji Allah ka kare mu daga miwa wani hasada. Allah ka kare mu daga miwa wani kiyayya. Kiyayya in ba makafirai ba, Allah ka kare mu daga yi wa wani ɗan uwanmu. Ya Allah, ya Ubangiji, duk wanda yake shi ma Allah ya shirye shi, in ba mai shiryuwa ba ne, Allah duk abin da yake wa mutane ka taru ka mayar masa kansa. Wannan shine hanyar da za a bi a magance wannan matsala da izinin Allah subhanahu wata'ala. Sa'an nan kuma idan akwai wata matsala wacce ita ma an kasa gane kanta, ana iya da wancan wayannan abubuwan da na faɗa, da sassaƙen shirinya ko ganyenta wanda aka daka ya kai cikin babban cokali, da wancan garin ƙaiƙai ko makan mashekiya cikin babban cokali, da garin farfatsin ƙira wanda aka ce cikin ƙaramin cokali teaspoon, in an haɗa su wuri guda, sai a dinga kuma hayaƙi da shi bayan an fito daga wankan. Kenan za a haɗa irin wannan ya zama kaman kashi biyu. Ina fata an gane. Zai zama kenan garin farfatsin ƙira ya zama misali cikin babban cokalin cin shinkafa ɗaya, shi kuma garin ƙaiƙayi ko makan mashekiya cikin babban cokalin cin shinkafa biyu, sai kuma garin bishiyar shirinya shi ma cikin babban cokalin cin shinkafa biyu. Kaga in ka haɗa su sai ka raba su gida biyu. Wancan kashin nauyin wanka kenan, wannan kashin kuma na yin hayaki. Ina fata an gane. Wanda kuma yake son wanka kaɗai sai ya faɗi abin da na faɗa a farko, da fatan ba za a shiga ruɗani ba. Wannan abun na bayar da shi sadaka fi sabilillah. Duk wanda ya sayar, Allah ya isa ban yafe ba. Na bayar ne fi sabilillah. Kai ma in ka ji, in ka riƙe a kanka, ka bayar shi fi sabilillah, ko ka rubuta shi ka ba mu mutane, ko kuma ka sanar da mutane, ko ka yada wannan ainihin wato audio ko sautiya ko voice ko vocal, kowa ya amfana. Ubangiji, muna roƙonka ka kare mu da mu da iyalanmu daga sharrin maƙiyanmu. Duk mai neman ƙarin bayani ko tambaya akan wani abu da ba wannan ba, kana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 090 22 21 28 22, 090 22 21 28 22. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.